Zaman tattaunawa tsakanin ƙasan Amerika da Iran ya yi collapse, bai cimma ɗa mai ido ba, ba a daidaita ba. In fact, ƙasan Iran a yanzu ta ba da umarnin a rufe sararin samaniyanta da ke Iraq, wanda yake kallon ƙasan Iraq, wanda yake kallon yammacin Turai, wanda kuma yake kallon sansanin sojin ƙasan Amerika da ke Syria da kuma Iraq, da kuma hanyar wucewan drones da ke hanyar nan na Iraq, inda Amerika yawanci take turo drones ta wannan hanya. Ta ce a rufe shi saboda ana tsammanin cewa za a iya gwabza faɗa a koyaushe, kowane lokaci Amerika za su iya kawo hari, saboda ba a samu zaman daidaitawa ba. Abin da ƙasan Iran take nema ba a daidaita ba. Abin da Iran take nema da abin da Amerika ba su daidaita ba dai a taƙaice. Sojojin ƙasan Amerika sun zauna standby, wato suna jiran umarni. Haka zalika Revolutionary Guard da kuma speaker na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf, ya yi warning ɗin ƙasan Amerika, inda ya ce fa tsagaita wutan nan da aka yi ya sa sun yi shirin da ba su taɓa yin shiri ba, sun yi refueling themselves, sun yi rejuvenate themselves, sun gina kansu sosai, suna jiran ƙasan Iran, suna jiran ƙasan Amerika, musamman Oga Donald, idan ya yi kuskure, ya kira shi, in ya yi wawancin kuskuren kai musu hari, to zai ɗanɗana kuɗansa wanda bai taɓa gani ba, in ji speaker na ƙasan Iran, Mohammed Bagher Ghalibaf. Kamar yadda na gaya muku cewa abin da Amerika suke nema, Iran sun ce ba zai yiwu ba. Suna neman uranium ɗinsu gaba ɗaya su ɗauka su miƙa musu. Su kuma Iran, Supreme Leader ya ba da umarnin cewa ba za a fidda uranium ba, ba za a fidda shi ba, ko a kai ƙasan Rasha ko kuma a kai ƙasan Amerika. Within there zai zauna a ƙasan Iran, saboda shi Supreme Leader na ƙasan Iran, Mujtaba ya riga da ya faɗi cewa kar mu yi kuskuren ba da uranium ɗinmu, za mu zama vulnerable to attack, wato za mu zama da cewa ba mu da ƙarfi, abin da yake kare mu ba za mu zama muna da shi ba. Wato uranium shine abin da ke kare su, abin da yake ba da tsoron har ake tattaunawa. Idan kuma suka fidda shi, ba su da shi, to suna cikin matsala, suna cikin damuwa, suna cikin tashin hankali. Ya ce kar su yadda su yi wannan kuskuren na ba da uranium ɗinsu, no matter how. Ya ce ko ya za a yi, ba za a tattauna akan uranium enrich ba. To daman mediators, wato wanda suke shiga tsaka-tsakiya, ƙasan Pakistan ne, inda Chief of Army Staff na ƙasan Pakistan a yau yana birnin Tehran, inda ya gana da speaker suka tattauna, amma abin da suke nema ba su samu ba. Shi wannan tattaunawan ya yi collapsing. To ana jiran ko ta kwana. Iran ta rufe sararin samaniyanta, musamman inda yake kallon US bases da ke Iraq da kuma da ke Syria da kuma corridors na GCC countries, wato GCC countries na United Arab Emirates, hanyar nan inda drones yake fitowa, duk sun rufe shi, suna jiran ko ta kwana. Allah ya ba wa Iran nasara.